Ɗan yau a karkara. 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 Ɗan yau a karkara buri ne ya san kuɗi a rayuwa ya sai gida. Shi bai da damuwa rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi. Ɗan yau a karkara, a karkara. Ɗan yau a karkara rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi. Duniya makaranta ilimi cikinta ake nema. Rayuwar masaka kowa kan zare yake fama. In gulbi da girma sai an sanya katuwar koma. In jiki da girma tunan arziki yake nema. Dan yau ne a karkara gashi duk diya suna kuka. Buri ya yi girma a cikin zuciyar shi ba shakka. Tsuntsuwar da ta zo a cikin gari ta yaushe ka. To ashe kwa lallai da akwai ciko akan gyartai. Dan yau a karkara, a karkara. Dan yau a karkara rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi.
Salamu alaikum. Yawwa Hajiya, ke ce babu Kandala?
Me ya faru?
Aurata ta ci ta ₦50. Ta ce da ni in shigo cikin tambayewa bata ta bani kuɗi na.
Kaga ɗakin babar ta nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Ya dai lafiya?
Ke ce babu Kandala?
Ni ce. Me yake faruwa?
Yakki ce Kandala ta ci aurata ta 50 ta ce in shigo ki bani kuɗi na.
Sai kuma kazara ta ci maka awara hannun ₦50 ta ce ka zo nan ka karɓi kuɗi.
Sai kawai ba haka na tambaye ki ba, kawai kuɗin aurata za a bani Hajiya.
Tunda bata ajiye a gida ba ka koma ka je ka same ta ta baka.
A ni sai an bani kuɗi na, in kin gana ba gidan nan kuɗi na kawai nake so ni a bani.
Alaikum. Me yake faruwa ne?
Wai wannan yarinyar shashashe yarinyar nan Kandala wai ta ce ta tsaye da wannan saurayi. Wai ta ci awara ta ce wai ya shigo gida ya karɓi kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, yanzu duk ba wannan ba. Kai, nawa ne kuɗin aurata ka?
₦50 ne, ta 50 ta ci.
₦50?
Dan yau a karkara rayuwa a yi hattara ko a faɗa damuwa. Dan yau a karkara. Dan yau a karkara. Dan yau a karkara.
Gashi.
Yan jima.
Jima.
Cikin.
Ya ne.
Kin ga ikon Allah rayuwa yanda ya ji juya mana.
Yanzu bari in nan. A daɗi ma yanzu muka fara cin sa a cikin gidan nan.
Allah ko?
Karkara ɗan yau a karkara. Ɗan yau a karkara. Ɗan yau a karkara.
Kin ga wancan uwar sa ido sun fito sun juya suna ta kallon mu.
Basu zafi ne ya yawan. Kusan zafin talauci. Zafin talauci.
Yawwa. Hindu, yau me ake dafa mana a gidan ne?
To dankali ce ga ta can na ɗora ta auta Hajara ta samo mana da auta.
Masha Allah.
To ashe kwa lallai da akwai ciko akan gyartai. Dan yau a karkara, a karkara. Dan yau a karkara rayuwa ta bari.
Kin san nan wata rana aka ce mai bayarwa shi ake bawa.
Kwa da ji da shi dai ciwon ajali a ɗan yatsa.
Ya musu nan.
Karkara rayuwa ayi hattara ko a faɗa damuwa. Dan yau a karkara, dan yau a karkara, dan yau a karkara, dan yau a karkara, dan yau a karkara.
Kash, amma wannan ƙauyen da ɗan banzan nisa yake.
Wallahi kuwa, kin ga saboda tsabar tsananin gajiya yanzu mun sako ji nake ma kamar a cikin motar muke. Na gaji.
Ku dai ku bari kawai shiru na muku, amma ni na san kan wallahi akwai tafiya, wallahi shiru kawai na muku ina kallon ku.
To yanzu dai waye zai ɗauke mu?
Ai maganar wani ɗauka ba ni kawai ni nuna nake na san muna shiga gari zan nuna musu kawai ni ɗan gari ne. Ai da ɗan gari akan ci gari. Kawai mu je ya ne na san gari kawai me za a tsaya wani kuma a
Yawa Maharas. Mu je, bari in ɗau jakata. Ku zo mu Shikenan, mu tafi.
Shikenan mu je kawai mu fasa. Mu je kafin nan ta gama mu je. Wai Rabi, dan girman Allah yanzu mai mafita? Wallahi tallahi tunani na gaba ɗaya ya ƙare. Kwata kwata ban da wani sauran tunani.
Ai mafita kenan guda ɗaya ne. Ba gudu ba ja da baya, mu ɗaura a inda muka tsaya mu ci gaba da abin da ya kawo mu.
Yauwa ƙawata, haka kika ga kin gayi gaskiya, saboda na san idan muka ƙarasa wannan ƙauyen za mu samu abin da muke so, ko ba haka ba ne?
To fa.
Haka ne fa ƙawata, kin kawo shawara fa mai kyau.
Ƙwarai kuwa.
Ku ba kwa tunanin inda za mu samu gida da za mu zauna mu ci gaba da rawa, kawai tunanin ku a shiga gari. Ai ya kamata a ce mu samu inda za mu ci gaba da harkokin mu ko?
To a shiga gari za mu yi rawa a daji ne?
Ha kina wannan tana da matsala. Shi sa ba na son a kawo shawara irin wannan.
Haka dai ka faɗa.
Ana neman mafita kuma kuna wace ce?
Mata ce take wuce.
Ke bayar Allah da Allah ji mana dan Allah ji minti ɗaya ya haƙuri dan Allah. Tambayan ki zan yi, taimakon mu zaki tambaya kawai nake ni ba wani abu nake nema da
Tambaya kuma kawai sai ka tambaye ni, an ga maka ni ana tambaya ta ne?
Ya haƙuri ai Allah na ce.
Ke ku barwa Allah dan Allah ki saurare shi mana.
To ke ma dai kya faɗa ya dan Allah ki tsaya.
Ina jin ka.
Da Allah tambaya muke mu baki ne da Allah ina za mu samu za mu je to wace hanya za mu je gidan mai gari kawai nake so in sani.
Idan ma gidan mai garin wajen layin mu ne, kaga idan ka fita nan sai kai kwana, za ka kwana guda biyu, idan ka gani za ka ga wani gida mai danga, daga nan ma ka ce gidan mai gari za a kai.
To nuna irin kwatance ne in na gunan na gunan na gunan ki mun dalla dalla yanda zan gani.
To ni na ruwana ni.
Ke ba magana ake miki ba, da Allah ki ba mu ansa mana. Me yasa ke irin wannan abu?
Ba faɗa ba. Zo mu tafi da Allah.
Dalla ƙyale ta.
Wannan masifa ta yi yawa wallahi.
Yar wahala ce.
Mu je mu je kawai kawo ta yaki kawo kawo mu je.
Duniya makaranta ilimi cikinta ake nema. Rayuwar masaka kowa kan zare yake fama. In gulbi da girma sai an sanya katuwar koma. In jiki da girma tunan arziki yake nema. Dan yau ne a karkara gashi duk ɗiya suna kuka. Buri ya yi girma a cikin zuciyar shi ba shi.
Lalle ma ni dai haka. Dan bai san wace ce ni ba ne ba, amma ne ya mare na min wayo.
Ko kuma daga ibo ruwa kai ɗaya gida ki zo ki ajiye ki zauna kina mita.
Ki ba sai kin cika randuna duka a cikin gidan nan.
Wallahi ko kai ɗaya ba zan ƙara ebuwa ba, wallahi ya ja muku.
An ja mana don wani ya bata miki rai sai ki ce an ja mana.
Ina na ce ba zan ƙara ebuwa ba.
Kin fara ƙure ni fa Kandala, ke fa ba yarinya ba ne ba fa. Kin fa ƙure ni fa.
Au ƙure ki ma na fara yi, ba za ki san na fara ƙure ki ba sai na fara zaga kowa wallahi a garin nan.
A hakan kike cewa kin nutsu?
A fito a ban sabulu. Na ce a bani sabulu ko ran kowa ya ɓata a cikin gidan nan ehe.
Ke ku da wa kike fitsararriya? Aka bani sabulu, wai a bani sabulu in je in wanki ma mutum ba zai faɗa a cikin girma da arziki ba sai yayi rashin mutunci.
To ina ruwanki? Ina ruwanki a ciki? Yi ko ke baba ta ce ko ke na tambaya ba ke na tambaya ba.
Ikon Allah.
Ana nuna miki kullum, ana nuna miki abun baya sauƙi, sai dai kullum ke dai abun ki yana ci gaba.
Wai ina ruwan ki da ni ne? Ina ruwan ki da ni ne eh?
Me wannan? Ban gane ba. Yanzu ke rashin kunyan naki har ya baro waje kuma ya komo cikin gida, to wallahi Allah zan yi mugun maganin ki a cikin gidan nan. Ki shiga taitayinki, kina ji ko? Ki shiga taitayinki.
An ki a shiga taitayin na, wallahi rashin kunya ji na fara ta a cikin gidan nan. Eh, ke ba sake ana rashin kunya a cikin gidan nan, ban gaya miki.
Har na yi yawa, har na yi yawa, banza sha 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 kawai.
Me nake ji ne haka? Me yake faruwa? Me kuke so ku mata ne?
Mele ne, mele ne, mele.
Ga su nan wannan marasa kunya.
Kinga, ba na son rashin mutunci, wuce, wuce mu je, wuce, wuce. In ka biye ma wa'annan masifa ka rinƙa yin magana, ka rinƙa yin
A bani sabulu. Ki shiga ɗaki, yana cikin fanteka.
Jidda, Rabi, kun ga mun ci jaraba mu ta farko. Saura ta biyu. A gaskiya, tsaya mana, ai ba dariya zaki ba. Abin da nake gaya miki, mun ci jaraba mu ta farko, saura ta biyu. Yaya kuke ganin za a yi?
Ke ba shashasha ce. Ana neman mafita kina ƙoƙarin yin dariya?
To ai na ga ba wani abu ba ne, saboda menene? Ba wani kana cewa wai damar da muka samu ta farko, na biyu, waye waye, duk wannan ba wani abu ne, wannan abu ne mai sauƙi.
Muna jin ki, sai ki ba mu shawara mu ji me mafita.
Kawai abin da ya fi shine mu shiga rigar arziki, rigar mutunci, kuma mu rashin mutunci.
Tab ita. Lallai za mu koma inda muka fito kenan. In dai muka ci gaba da zama.
Kike ganin haka? Ba wani magana cewa za mu koma. Kawai abin da za a yi shi ne ku shiga garin nan, ku lalata na lalatawa, ku je ku nemo mana abin da za mu samu, saboda kun ga guzurin mu ya kusa ƙarewa. Dole sai kun fita an yi eya ne, ba wani maganar wani wane wane. Kawai haka za ku yi. Wannan ni doka na sa muku, ba umarni na baku ba, shawarar kwanan nake nema ba. Ta gari da maza, ga ku yan mata, me kuka rasa? Tsala tsalan mata, wa zai ganki ya ganki bai kyasa ba? A'a, ina ji yan matan nan fa.
Alaikum salam. A'a, Kandala. An dawo daga skola ne haka?
Na dawo inna. Dan ma dan babbata min rai a can.
Wa suka bata miki rai, Kandala?
Ba kika sani ko in ba makiyan mu ma sanan mu.
Amin riga su ce Allah ban da abinci ba, Kandala.
Haka ne inna. Inna, na zo mana da shawara, amma ya kika ce?
Na menene?
Ni dai gani na yanzu kawai na tuba, ki dinga soya min, ki dinga dafa min awara, sai in je dandali in dinga soyawa ina siya, ina dan samu mana kuɗin mu ko?
Amma sai ki rage wannan shashancin naki, Kandala.
Ai zan rage inna. Daman so ne kin ga ba mu san ranar dawowar baba ba, mu samu mu dinga riƙe kanmu, ba sai an dinga mana gori ba.
Kandala, amma dai sai ki rage wannan shashancin naki.
Ana mani yanzu ba ruwana da kowa, bana tsokanar kowa, amma duk wanda ya min wallahi ko mai garin nan ne baki ɗayan shi wallahi sai na rama.
To.
Dan yau ne a karkara gashi duk ɗiya suna kuka. Buri ya yi girma a cikin zuciyar shi ba shakka. Tsuntsuwar da ta zo a cikin gari ta yaushe ka.
Oh, yanzu ni ya zan yi ne a ƙauyen nan? Na san duk ƙauyen nan bayan da zai bani aron kuɗi in fara jarin nan, yaya zan yi?
Ashe gari da akwai ciko akan gyartai.
Ina mafita?
Bismillahi. Gari na.
Kandala, mu dai yanzu ya dami na gashi dai har yanzu kuɗin jarin nan bai samu ba, ya muke ciki ne?
Haka ne ina, amma kake damu kanki. Kin san menene? Akwai wani saurayi na Jazuli. Baban shi yana da kuɗi sosai, amma baya ci baya bawa kowa. Na san dabarar da zan samu mana kuɗi a wajen shi.
To ya za mu yi mu karɓa a hannun shi?
Kar ki damu inna, zan samu mana, san dabarar da za mu yi, zan samu kuɗin Allah da sai mun yi jarin nan mu ma.
To Allah ya rufa asiri.
Komai yayi daidai fa. Komai ɗin nan ya samu.
Ban gane ba, Kandala, kina nufin an samu kuɗin ne?
A'a, ba haka nake nufi ba.
To me kike nufi? Ban gane ba fa.
Ya ce dai insha Allahu ko yaya zai yi zai samu ya ba mu kuma dai wata ɗawainiya da za mu a cikin gidan.
Wace irin ɗawainiya haka bayan kin san mahaifinsa ba mai fitar da dukiyarsa ba ne a ci?
To, shi dai ya ce ba shi da matsala da mu, duk wata hanya da zai bi ba mu kulawa zai yi, kuma shi ya faɗa da bakinsa.
Ai wannan abu ba ƙaramin mamaki ne ba saboda tun na budurwa na san masu cin abin hannunsa ba ƙaramin tashin hankali ne da shi.
To, amma umma kin ga shi ya faɗa kuma ya ce zai yi.
To Allah sa mu dace.
Amin, ina ta kaina.
Hajara ta kenan, ya gida, ya su baba?
Ya gari, ya kake?
Lafiya lau wallahi.
Kwana biyu.
Wallahi lafiya lau, ya mutan gida?
Kowa lafiya kalau wallahi.
Kai ba ka aiki shikenan ana ce ko da yaushe zance, ko da yaushe kana sako ƴar doguwar riga ka saka taho zance. Ce kuma uwar son zance ko da yaushe tana cikin tsoro ana kiranta wuf ta fito. Sha sha sha.
Hajara, wai dama wannan yarinya yanzu bata canza halinta ba?
Wallahi bata canja ba, ka san baka da hankali. Ba ta da hankali. Ka san rashin ilimi ne da kuma uwa uba talauci. Shi yake damun.
Kin ga rabu da wannan yarinyar mu yi abin da ya fi muhimmanci a gare mu.
Ba ta da hankali. Wallahi. Ni kan abin da muhimmanci dan da yarinyar ba hankali yanzu yanzu nan sai ta ɓata mutane ba ta da hankali ko kaɗan.
Haƙuri za ki girman ki.
Wallahi. To ya labarin a bani labari. Ko ma na me labarin duniya ga su nan kala kala.
Ke zancen bikin nan kin fi kowa zumuɗi, ke dai kawai.
Au kai baka zumuɗi?
Za ki gane ba.
Baka zumuɗi?
A'a, ni fa ban ce ba.
Ha ba ni fa in ce ka ce baka zumuɗi kuma ai sai in ce baka damu da ni.
Ni ban ce miki ba, ki ce.
A karkara, ɗan yau a karkara. Ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara.
Kin ga wancan uwar sa ido sun fito sun juya suna ta kallon mu.
Basu zafi ne ya yawan. Kin san zafin talauci. Ah, zafin talauci.
Yawwa. Hindu, Yau me ake dafa mana a gidan ne?
Malam. To dankali ce ga ta can na ɗora ta auta Hajara ta samo mana da auta.
Masha Allah.
To ashe kwa lallai da akwai ciko akan gyartai. Ɗan yau a karkara, a karkara. Ɗan yau a karkara rayuwa ta babi.
Kin san nan wata rana aka ce mai bayarwa shi ake bawa.
Ba da ji da shi dai ciwon ajali a ɗan yatsa.
Ya musu ne
Ja yanzu baka daina zargi na ba. Kan baka manta ni ce fa matar karamma fa.
Ai na fi son haka. Kuma saboda na san ke ce mata ta rabu. Ke ce abokiyar zamata, ke ce abokiyar amana. Kuma duk a gidan nan gaba ɗaya ni kaf ni ban ga wanda zan zarga ba ba ke ba. Domin ke ce kike zaune a nan na kawo miki ajiyar kuɗin nan. Na ce Ramma ki ajiye min kuɗin nan ga abin da zan yi da su. Kika nuna ba za ki karɓa ba, ke ba ruwanki a ciki. Wato kin san haka ma zai faru. Wato kin shirya da mun za ki ɗauki min kuɗi shi yasa kika karɓa.
Duk da nake da kai, ai bai kamata ka ci gaba da zargi na ba yanzu. Kai gashi ka nuna mini karara. Eh? Wallahi ba ni na ɗau kuɗin nan ba, na gaya maka ba ni na ɗau kuɗin nan ba, amma ka ƙi yadda, amma tun da ka ƙi yadda, ko waje a samu malam liman a dafa Kur'ani a gaskiya ta fito.
Wannan su ne alamomin munafiki. An fara magana ya fara kuka. Yana daga cikin alamomin munafiki. Alamomi ne na rashin gaskiya. Eh, wato ma kin san gurin malam liman. Shi yasa ne kika je gurin boka kika ɗebo min turaren mai ko? Amma wannan shine rashin gaskiya ki na farko da kika fara kuka, kuma wannan shine yasa na kama ki da laifin je ke kika ɗaukan min kuɗi. To ki fito min da kuɗi na tun kafin ranki ɓaci. Na faɗa miki. Kuma magana ki je gurin liman a rantsa da Qur'ani, ki je ki rantsa da Qur'ani, ke kika biyo. Ko ki rantsa da Qur'ani ko ka ki rantsa da Qur'ani, kuɗi ne sai kin fito min da shi. Wannan ya rage naki. Kuma ni dai yadda za a yi ki san yadda za a yi ki fito min da kuɗi na. Kawai. Kin jira faɗa miki. Kuma ba zan yarda da wannan zancen ba.
A je a samu liman gaskiya ni a dafa Kur'ani fita daga wannan zargin, ni zargin nan ya ije na haka. Ba ne yau ka dinga zargin na. Ba ka wanda za ka zarga sai matarka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye ne? Kana cima mutane sallama da Allah.
Ni ne fa.
Kai ne wa?
Dama dan Ali nake ne.
Wa da Ali? Ba wani dan Ali a gidan nan.
Dan Ali wanda yake gidan nan.
Kai da Allah dakata, ni ne mai gidan nan. Ba wani dan Ali da Allah a gidan nan. Ina gaya ma zaka wani mai maganar banza magana ba. Kawai zaka zo kana mutane sallama. Jimana wannan kajin fa na siyarwa ne?
Ba ga Allah. Ko kana ɗaya daga cikin irin munafukan nan. Haziƙai masu zama a layi da lungu su dinga zancen mutane. In kuma kana ciki ni zan sa wando kafa ɗaya da kai.
Kai da Allah dakata.
Munafikin banza.
Da Allah daga tambaya kawai nawa kaji na siyarwa. Ka tsargu ka wani zancen. Da Allah ga mun kuɗin su nawa ne mu dan jinjina jinjina su.
Zan baka su ba wallahi. In ka siya amma jimillar su aka biya ni.
Jinjina mana. Siya zan yi ba.
Kaga malam. Wallahi ba zan baka ba. Na siyarwa ne, nawa ka siya siyar ma in baka.
An taɓa cinikin biri a sama banda kai? In jinjina mana. I'm serious, siya zan yi.
Kaga malam, nawa ka siya?
Nawa ka siyar?
To zan ma jimilla siyar ma da su saboda kai ma ka ji daɗi. Na siyar ma 800 800 guda biyu nan.
Shine gaskiya?
Shine gaskiyar su.
Ka tabbatar ka siyar?
Na tabbata na siyar ma a haka.
To jira ni, bari in je in kama kuɗin, bari in shiga da su.
To je ka kawo.
Ka kawo mana.
A wallahi ba za a yi.
To jira ni ina zuwa.